TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Mata muna muku tallan maganin ulsa, maganin asma. Di Malam Abbas TV Dodon Ulsa, sannan har da maganin shikila da S da menene da Eh?
Kware kuwa. Na sanyi.
Da na sanyi da na gyaran gida akwai na ina maza irin mu matasa masu fama da istimna'i da sabulu. To saboda haka ga magani mai kyau diredi na istimna'i, in kana buƙata ka tuntuɓi Malam D Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ni shaida ne.
Fatalwa Ramadan, Fatalwa Ramadan, la ilaha illallah. Za a yi ta yanzu ta kare. Ye?
Saurara Ramson, shi gida ma kowa ya san gidan da ya zauna. Na rasa da Allah, gidan da kake bacci, wallahi in ka ba tulu na madugu ba zai iya bacci ba. Gani zai ruwa ne da wutan gini zai danne shi wallahi. Wa ba da kai, kowa ya san gidan da zai kwanta dan kwantawa. Wani kake shi wani gidan, na rasa da Allah, sai yana bacci da ganin gidan ma zai faɗo mana, amma kuma wani baccinsa zai lafiya la ya tashi da hankali hada.
To ga Ramadan nan zai taka dambe da shi da Fatalwa, wanda autan mama ya bige yau, shi ma Ramadan yanzu makaɗi ya haɗa su. To ga shi nan Fatalwa shagon Alabo da shi da kai jama'a. Ramadan Garba yau 6 ga watan 8 2026. Ni ma Labas TV don warsa ke kawo muku wannan namba daga nan garin Kano. Ya ce ka samu gunzare. Wato dai dan bar Ramadan dai ga nan dai. Ha. Sai abin da Allah ya yi. Su ma dai na ba su maganin ulsa na Lagos Alaba gidan dambe da gidan damben Sokoto da gidan damben Daidai Abuja, gidan damben Maraba Abuja. Akwai maganin sanyi da na asma da na ulsa. Maganin sanyinmu naira 5,000 5,000 ne. Maganin ulsa mu naira 10,000 10,000. Na asma naira 15,000 5,000. Fatalwa Ramadan.
Ramadan da fatalwa shagon Alabo. Wai Allah, Ramadan ya tare, wallahi Allah, Ramadan ya tare shi.
Ramadan ya kai shi bango fa.
Wai Ramadan ya tare shi gindin buhu. Yaya aka yi? Wallahi fatalwa kar ka mutu kai, ya tare shi a gindin buhu. Wallahi a gindin buhun ma kisa ne, na gaya ma, a nan gindin buhun ma kisa ne. Wai Allah, Ramadan Garba, fatalwa gashi na ya ci kuɗin makwado. Za a yi da kowa fasa sana aiki rage wahala. La ilaha illallah, la hawla wala quwwata. Za ka ɓaci alquran, za ka ɓaci.
Ga damben an ƙara dawa tsakanin Fatalwar shagon Alabo da shi da Ramadan Garba Ramadan. Yau 6 ga watan 7, ga watan 8 2026 August. A nan jihar Kano, Jima Labas TV da wasa ke tare da ku. Wannan ba.
Ya ce karkabar banza, ya ce alhaji karkabar banza. Wa Allah, la ilaha illallah, na ne sana bulo kai kallo. Ramadan Garba, fatalwa shago Alabo, a hannu mana, a hannu don Allah, da Allah a hannu, da Allah a hannu, a biya mu, a biya mu da Allah, da Allah a hannu. Wa Allah, za a yi ne, za a yi ne, a hannu don Allah, da Allah a hannu, a biya mu. Fatalwa da shi da Ramadan, wallahi ya ta cikin dubu. Alquran.
Ya riƙe shi, ya jinjina, ya ce ban hannu zama ya yi murna. Allah da Allah ya Da Allah ya nan mu gani.
Ramadan Garba Ramadan. Fatalwar shagon Alabo.
Ayi mu gani.
Wannan hannun nashi ba baya ɗaguwa.
Wai yayi wai ba yayi wai ba yayi wai ba, ya ce uwa shi ke
To ga wani damba nan ba tsakanin Autan Mamman da Fatalwa. Kai jama'a, wannan damba ko ya yiwu? Yau dai 6 ga watan 8 2026, Dima Labar CB don an sake kawo wannan dambe na Masheki da shi da Fatalwa. Muna da maganin ansa a gidan damban Lagos Alaba. Muna da shi a gidan damban Daidai Abuja wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da shi a gidan damban Maraban Nyanya Nasara. Muna da shi a gidan damban Sokoto wajen Hajiya Aisha. Wato duk inda kake, ka faɗi inda kake, a nan gurin za mu baka namban wanda za ka je karɓa a wajensa. Maganin ulcer mu 10,000, na asma 15,000. Ga damban nan an riga an busa. Autan Mamman Masheki da shi da Fatalwa. Wato fa Fatalwa tsohon ɗan damba ne fa. Autan Mamman kuma ɗan damban zamani ne. Wannan dambe dai akwai damuwa a cikinta. Kada ana zaton wuta a makera a tsince ta masaka fa. Anya sar ɗin nan tana yiwuwa kuwa? Dan na ji daga nan ana sar sar, mata da maza na cewa wai a nan ne. To wai a nan ɗin ne Autan Mamman Fatalwa. Fatalwa Autan Mamman. Autan Mamman Fatalwa. A ila ice a'a. Autan Mamman ya ce baya so. Ya ce an komar da ita wallahi. Wallahi ya ce ba irin wannan kisa yake buƙata ba. Kai kai, ku gyara. A gani ko? Baya son wannan dambe, wannan kisa da aka baki. La ilaha illallah, wannan ba ci da mugunta. Wannan kisan in ya zo sai an yi mamakinsa. To ku gama dai, duk wanda aka buge ya zo ya sha maganin sanyi, wanda ya buge ya sha maganin ulsa. Wato Fatalwa yana nuna gogewa a wannan dambe. Shi kuma Autan Mamman yana so ya nuna zamani. Ya mai ya ɗauka wallahi. Fatalwa ya ɗauka. Ya ɗau wannan naushi. Bari in shirya don ƙarshe ana yi wa wajena. Ha, ta riga ta faru ta ƙare. Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai. Dan ya ɗau dukan Masheki bai faɗi ba, ya yi ƙoƙari gaskiya.
Ka ji
To, Bahago Mai Tafiya da Shagon Bare-bare.
Zuwa ya sha kolo a polo.
Yau 6 ga watan
Na yi aka kawo bidiyo ɗinsa, sai aka dakatar da shi. Haka za a dinga yi a zauna lafiya.
6 ga watan 8 2026.
Sai ya je sai ya koma yan kolo ɗin ya tare. Haka nan ne.
Dimala Abbas TV da wasa ki kawo muku wannan damba daga nan garin Kano.
A ba mai kilishi ba. Na Hausa mai dambe. Rau wannan kai. Ga damban na an taka. Jama'a, ga Autan Kudawa. Cikin benci.
Kai kai kai.
Babu za zai yadda rigarsa.
Wannan agaya mai kafa.
Kai kace akwai damban.
Muna da maganin wasa a gidan damban Sokoto, wani Hajiya Aisha, gidan damban Lagos, gidan Alaba, Gidan damban Maraban Nyanya.
Da labari. Je ka tambaye shi, muna tambaye kana nan. Ba da labari.
A gai ina ba jira.
Ya aka yi? Ya buga ba tafiya. Ya aka da bani? Ya wani? To ka bada kisa mana, ka ga kana ta nuna hannu. A
Na bare-bare fa ya yi
Kisa mana. Ah. Ah. Me ya faru? La ilaha
Wato wannan dambe ba damben yara ne kananu. Aljanin Musulun shine mai dokuwar kai.
Mai Allah.
Sun yi damben ya kai sau 20. To yau aka ce fa ba za a bata ta mutu a banza ba sai wani ya faɗi. Shi ne aka sa musu kuɗi, aka ce lallai yau sai wani ya faɗi a wannan dambe. Ga su nan da shi da aljanin Junior Ramadan mai babban wandan. Aljanin Musulun kuma shine ƙarami mai ƙaramin wando daga ɓangaren kudu, wannan kuma daga ɓangaren arewa.
Kai mu da misalin ƙarfe 8 na dare akwai gagarumin biki na uwar tuwo.
Kai!
Hajiyayye mai tuwo. Akwai biki wanda za a yi.
Wannan yaran fa za su yi damban da ba ku taba tunani ba fa.
Da daddare gaban
Imala Abbas TV don wasa ke kawo muku wannan dambe yau 6 ga watan 8 2026. Dimala Abbas masu maganin ulsa a gidan damban Sokoto wajen Hajiya Aisha. Muna da maganin ulsa a gidan damban daidai wajen Nasiru Mai Shayi Abuja. Muna da maganin ulsa a gidan damban Maraban Nyanya wajen Arama Abuja Nasarawa. Muna da maganin ulsa a gidan damban Lagos wajen Alaba Rago wajen Saifullahi mai TikTok. Wato fa dukan babban ya fi ƙarfi, amma ƙaramin kuma yana da naci. Wani na neman baki, wani yana so ya kwabda. Aljanin Junior Ramadan, aljanin Musulun, aljanu ne ba duka damban nasu. Kai, ya tsinka mai, ya tsinka mai laya fa, an tsinka babban laya fa. Kai, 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 wato inda an buge sai ya rama. Kai, kai. Kai, wannan yaro ya iya dambe fa, shi ma ɗayan ya iya dambe. La'ila yana tsaye ya sande shi wallahi. Aljanin Jiniyo, aljanin Musulun. Wai fa ko shan ruwa ba za a je a yi ba fa, sai dai yan kallo suka ce ta ishe su.
Wallahi gaishe ka shagon Jiniyo na wannan kai kamar ya gani Musulun, kana da ƙarfi kenan, kana da ƙarfi na Allah mai ruwan galori na wannan kai shake mai ruwan galori na da Allah mai ruwan galori na arewa, la ilaha Ka huta.
Wai cika, kana ina ne? Cika.
Gaishe ka mai ruwan galori.
Cika.
Na wannan kai gaishe ka mai ruwan galori.
Kana ina ne?
Ana rashin malami na wannan kai sai ya wani.
La ilaha illallah.
Mai ruwan galori aiki na wannan kai.
Kana ina ne wai?
Aiki ga ruwan galori aiki na wannan kai ba kuɗin nanaye, la ilaha illallah.
A yana da ƙoƙari. Gaskiya aljani na da ƙoƙari sosai wallahi. Wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Wannan magana cikan gurbaɗa ne, kocin gurbaɗa ne ya zo guri na yace yana son wannan ƙaramin yaron saboda yana da ƙoƙari. Da ce gaskiya yana da ƙoƙari.
Ka gyara wando ya fi so goma, ka sake gyarawa, ka sake gyara wando, ka sake gyara wando na uban da kai gaci wallahi dole ka shiga fita ko ya wani ko ya fita na uban da kai fita yawa na uban da kai ko ya wani ko ya fita.
Kai, ana horon yaran nan ba.
Wani musulmi ya gaba da masa ya gaba da baya faruwa na uban da kai shakka mai ruwan garori, la ilaha illallah, dan ba da nan.
Zai juya ya kuma same shi fa.
Jikinsa.
Wallahi ya same shi.
Karanta mai lissafi a ganin musulun. Karanta mai kariya. Karanta mai. Karanta mai kariya. Na tulu na madugu. Na uban nan kai. Wai Allah. Wai. Kai. Kar ka raba ne. Sai ka wani. Subhanallah ya tokara. Ita karin mana. Hau karin. Minti 5 aka raba. Yau wanda ka raba sai ta wani. Subhanallah. Kar ka raba yau sai ta wani. Sai mun raba gardama yau. Ya hada gaba. La ilaha illallah. Kai shaka shagon tulu. Ya wani ya mutu. Kai shaka shagon tulu. Kai shaka shagon tulu. In ka gaji wani ka huta. Wani ka huta. Idan ka gaji wani ka huta. Kowa ka ce wani ya huta. La ilaha illallah. Kai shaka ganin musulun. Ya Allah. Shage mai ruwan garari. Subhanallah. Ya yi faɗuwa wallahi. Ya yi faɗuwa. Zare kanka. Zare. Ya shafa amari. Ya riƙe masa wuya. Ya riƙe masa wuya. Ko ka gaji da fari. Ya riƙe masa wuya. A ba shi yellow card. A ba shi yellow card mai ba. In sai riƙe a ba shi yellow card. Ba ya ba faɗi ya huta. Faɗi ka huta.
Kai.
Ba wannan kai. Ya shaka mai ruwan garari. Sai ba an daure mu na wannan kai. Sai ba sun yi minti 6. Na uban sauran ku minti 4. La ilaha illallah.
Minti 10 ake so a yi wa yaran nan.
Wanda ba ya ba faɗi ya huta.
Kai jama'a.
Minti 10 za a yi. Subhanallah. Amma bari sai ba kula mai ido. Sai kuma kula masa ido. Ina kula wala. Subhanallah. Minti 10 za su yi. Subhanallah. Idan ba ka yi faɗi ka huta. Ka faɗi ka huta. Na wannan sai ya mai ruwan garari. La ilaha illallah. Ana rikima da ni. Na
Kai jama'a, lalle jami'a ana horo.
Babu shan ruwa.
Jami'a ana horo.
Subhanallah. Sun yi minti 7. Sauransu wallahi. Wannan ka ce faɗi huta. Faɗi ka huta. Sun yi minti 7. Na Umar sauran minti 3. Na Umar na ana kallon kallo. Da ruwan galori ya gashi.
Kaga yara.
Da ruwan galori. Faɗi. Faɗi ka huta Musa. Ba wani araba. Aiki araba. Subhanallah. Ba Allah. Sun yi sauran ku minti 2 da rabi. Ba wannan kai. Shage mai ruwan galori. Na wannan kai. La ilaha illallah. Ya Allah. Ba ni ka huta ba shage da musulmi. La ilaha illallah. Karanta wannan sami. Wahala ba daɗi.
La ilaha illallah.
Na wannan kai. La ilaha illallah. Subhanallah. Wajuru. Tulu na ba da 5,000. Ya ba ƙara biyar. 10. Bara bara ba da rugo. Shafa amadi munafiki da kai. Munafiki da kai. Munafiki da kai yake. Kai ka huta. Muna yawa yawa wani ka huta. Sauran ku minti 2. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya Allah. La ilaha illallah.
Kai wayannan yara. Minti 10 fa.
Ka huta. Ya Allah. Subhanallah. Ya Allah. La ilaha sauran ku minti 1 da rabi. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ana da shi ya Allah. La ilaha. Subhanallah ka ci. Ka huta. Ka wani ka huta mana.
Ya rungume shi. Ya riƙe mai hannu duka.
Ya riƙe masa hannu. Ya kusa ka riƙe kaɗan. Shi ne kada ya fita. Shi ne kada ya fita. Sauran ku minti 1. La ilaha illallah.
Ta.
Muhammadu Rasulullah.
Ya fara dunkulewa ba.
Wata riƙa kai wani. Wata riƙa kai wani huta. Ba a tsaida. A tsaida. Tulu ya ce a tsaida. Ya ce a yi.
Kai.
Ya ce a tsaida. To.
Lalle wannan yaro ya kai jarumi.
Ya ce a tsaida. A tsaida. Ya ba shi kuɗi 5,000. Ya ba wa shagonsa 5,000. Yawa. Wani mana abu ya ba wancan 2,000. Wancan ya ba ɗaya. Ya yi kabilanci. Ya kamata ya samu kuɗi wannan ɗan arewa.
Wannan yaron waya.
Dan yana ne da aiki.
Yaron da ya da. Ga su Alasan su a yi kullum suna dariya.
Wannan damben fa, ƙato da mai wayau. So yaron nan fa so yake samu babban nan so ɗaya. Ta. La ilaha illallah. Damben jihar Kano kenan yau 6 ga watan 8 ya fara gajiya fa. 2026. Ƙaton nan fa na neman ya duka fa. Allah ya duka da kanshi. Ku riƙe shi, ku riƙe shi, ku riƙe shi.
Tsakanin Abdu da Bahagon Dogon Dogo. Wai Allah, na nesa zaburo kai kallo. Ga su nan su biyu cikin larura tsakanin Bahagon Dogon Dogo da Abdu. Za a yi ne ko an fasa? Hankali mai raba kansa kiyari. Sana aiki rage wahala. Abdu, Bahagon Dogon Dogo. Abdu, Shagon Adamu Bahagon Nage. Za a yi ne ko kuwa? Ko auna auna za a yi? Wallahi ka tsaya auna auna ya tsince ka, babu ruwanmu. Kewayawa za a yi. Bahagon Dogon Dogo za a yi to a nan mana, haka take. A hannu mana, a hannu mana, yawa haka take. Ba fashi, ba fashi, wallahi ba fashi, ba fashi, ba fashi, ba fashi, haka take. Abdu, Bahagon Dogon Dogo, je ka mana, yaya ne, je ka mana, ka shiga, je ka, je ka mana, yawa, ai, tambaye shi, ya gaji, wallahi, ya aka yi ana kallon ku ba, duniya na kallon ku. Bahagon Dogon Dogo, Abdu, har yanzu dan ba ta yi gwani ba, wallahi, matsayi haka take, ya mutu, ya mutu, ya mutu, haka take, matsayi shi, sai ka matse, wallahi ya mutu, Bahagon Dogon Dogo, Abdu, Bahagon Dogon Dogo, Abdu ya mutu, wa Allah, wallahi, ana ɗauki magani tsakanin Bahagon Dogon Dogo Mai Takwasara da Abdu, ake tukuna mai kwaɗo. Wa Allah, za a yi, wallahi Abdu ya fara karewa, ya yi wata biyu, ya yi wata waifa, ya yi waifa, Abdul ya fara waifa, ya canza dambe, wallahi ya canza dambe, ya ba daɗi, ya canza, wa Allah, ya canza dambe, ya ba daɗi. Abdul, Bahagon Dogon Dogo, wallahi ya canza dambe, amma ina damben da ya canza, a sha ruwa a koma aiki.
Ba ƙaramin maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne, ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi za a kai ma shi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jarraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin olsa ne, wannan maganin asma. Sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To, gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha, ga ni ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, naira 10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba, ya baka kuɗinka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha.
Ma dai maganin ulcer garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A mayar ma da goman ka.
Shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa ina fitowa gure gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha ya zo ya baku a ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan asibiti
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum. Yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka. Yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif Nice One General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da man fawa Zero Tension Asif Tea. Ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.